أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Ya isa? الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya muna kuma yabo ga Allah ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci, a masallacin Galadanci a Birnin Kudu a jihar Jigawa. Allah ƙara mana zaman lafiya a wannan gari da wannan jiha. A wannan yammaci na Alhamis 27 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine a 27 ga watan uku a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. يقول الله تبارك وتعالى: بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Bayan Allah ta'ala ya ba mu labarin siffar wasu mutane waɗanda suke yin imani sannan sai su kafirce, sai su dawo zuwa imanin sai su sake kafircewa, sannan kuma su doge akan kafircin ba su tuba ba. Allah ya ba da labarin cewa dama bai kasance zai gafarta wa waɗannan ba, kuma sannan ba zai shiryar da su ba. Ma'ana yana cikin iliminsa da ya sani tun kafin halittar su cewa waɗannan mutane za a halicce su, za su yi imani, za su yi ridda, za su dawo imani, za su sake ridda, kuma za su ci gaba akan riddarsu da kafirci. Tunda Allah ya riga ya rubuta wannan, to dama bai zama mai shiryar da su ba, bai kuma mai gafarta musu, bai kuma zama mai gafarta musu ba. To bayan nan sai tasrihi da halin waɗannan mutane ya fito ya faɗi cewa waɗannan munafikai ne masu wannan sifa. Dama mutane ne wanda imanin nasu kana zahiran walam yakun zahiran wa batinan, inma kana zahiran faqat. Domin duk wanda dama imaninsa ya zama ba tabbatacce ba ne, ya shubuhu shay'un min shukuki, akwai wasu abubuwa na kokonto da suke zagaye da imanin da raunin yaƙini, to ba shi da wahala a kwashe masa ƙafa, ko saboda shubuha ko saboda sha'awa.
Raunin nan da cutar da take zuciyar, daga wani abu ya zo sai ya angije shi, sai ya bar imani cikin sauƙi. Shi yasa bayan wannan, in kun lura, sai Allah maɗauki ya faɗi: wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha. Wannan insha Allah mun zo a ci gaba da wannan aya za mu tattauna akan sharrin shubuha da tasirinta. Duk da a wannan bigiran bai hana mu faɗi wani abu ba komai ƙanƙantarsa akan wannan lamari. Imani yana ginuwa ne akan yaƙini. Mutum baya zama dama mai imani sai idan yana da yaƙini. Kana da yaƙini Allah gaskiya ne, kana da yaƙini ya aiko manzanni, kana da yaƙini wannan ƙur'anin maganarsa ce, kana da yaƙini manzan da ya zo, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da gaske ya zo kuma ya zo da saƙo, to shine kake da imani. Kuma ka gaskata abin nan da ke cikin littafin Allah da kuma saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ya bayyana. Wannan yaƙinin kar ka bari wani ya zo ya ture ka daga kansa. Duk inda ka zauna ka ji wani na surutu ko yana faɗin abin da zai kwashe maka ƙafa daga imaninka, to ka yi ƙoƙari ka gudu. In dai Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce: firra min al-majzumi firaraka min al-asad, wal majzum innama yadurru jismak idza ta'arradta lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gudu daga mai kuturta irin gudun da za ka yi daga wato zaki, saboda kar ya cutar da kai ya cinye ka ko zaki. To shi kuma wannan dan kar ka ɗauki wannan cuta. Wannan dai ba mahallin tattaunawa akan ɗaukar cuta ko rashin ɗauka da kuma hadithai da suke da aka yi taufiki tsakanin wannan hadithin da wanda ya saba masa ba, wannan za mu tattauna. Ina jin mun taɓa zancen wannan a mahallinsa. Zancen da muke shine in Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ka gudu daga wani abu da zai cutar da kai a duniyance, ya taɓa jikinka, ka gudu daga abin da kake tsoro da zai cutar da jikinka ko ya ɗauke maka ma rayuwa, ya kashe ka da makamancin wani, ko wanda zai sace maka dukiya. In za ka tsere daga wannan, to ai babban abin da ya fi cancantar ka guje masa shine abin da zai rasar maka imaninka. Shi yasa ya uwa, zancen da muke yi, babu lokacin da muke buƙatar mu nannaga shi, mu ƙara maimaita shi, a ƙara fito da shi, a ƙara faɗarsa, a ƙara bayyana shi, a fayyace shi, kowa ya fahimta irin wannan halin da muke ciki yanzu. Addinin nan ba abun wasa ba ne, ba zaɓi son ka ba ne, magana ce masiriya da take da alaƙar ina za ka je, wuta za ka ko aljanna. To tun da ko wannan lamarin alaƙar da yake da shi kenan, to bai kamata ka zauna kai share-share da harkar addininka ba. Ka ɗauki ƙwaƙwalwarka ka miƙa wa kowa, kai ta sauraren barna daga nan da can, sannan ka zo ka rikice ka ce ai kai baka gane wannan ba, baka gane wannan ba. Mun yi wannan faɗakarwar kuma ba za a daina ta ba. Muna cikin, saboda wannan halin da ake ciki na wato saurin samun information ta hanyar kafofin sadarwa da suka yawaita, ba zan ce ma sun yawaita ba, sun yi yawa. Akwai waɗanda ma ko amfani ba su da shi. To amma kullum mu kuma al'umman nan tamu, mu ne, kamar da Bature ke cewa, at the receiving end. Mu ake ta bulbulowa, kuma kowa zai zauna ya buɗe bakinsa ya faɗi duk abin da ya ga dama. Wani yana da wata manufa, wani jahilci ne, wani son zuciya ne, wani aiko shi akai, wani wasu yake wa aiki duka.
Ya zauna ya kintsa abinsa ya sako, to kai kuma sai ka buɗe kai ta ɗauka. To wannan abin yana da hatsari, yana da hatsari. Imani da Allah ba abun wasa ba ne. Haka bai halatta ka je ka saurari kowa da kowa ya gaya maka duk abin da yake so ba. Allah ta'ala a cikin Alƙur'ani ya yi raddin shubuhohi da yawa. Babu wata shubuha daga mushrikai da ahlil kitabi da uzurin abin nan munafikai, babu wadda Allah Maɗaukaki bai kawo maganinta ba a cikin Alƙur'ani. Ya mai da martani akan soki burutsu da yawa da mushrikai suke faɗi. Duk abin da wani zai ga abin renawa ne, bai kai ma a ce an tsaya kansa ba, to Allah ta'ala bai bar shi ba, ya tsaya a kansa sai da ya bayani. Hakanan shubuhohin Ahlul kitabi ba barin su ake haka kawai ba. Yanzu ka kaddara a ce ba mu samu ayoyin nan a cikin Alƙur'ani na bayanin cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam bawa ne na Allah, uwa ce ta haife shi ba uba. Allah ya fito ƙuru-ƙuru a cikin Alƙur'ani ya ce ba shi da ɗa kuma baya buƙatar ɗa, ba shi da mata baya buƙatar mata. Ya faɗa mana wannan ƙuru-ƙuru. In waɗannan abubuwan ba su fito ba, kuma Allah ya yi magana da Kiristoci da suka ɗauki wannan aƙida ta cewa Annabi Isa ko ɗan Allah ne ko shi ma Allah ne ko na uku ne a cikin abubuwan bauta uku, duk Allah ya kafirta wannan zancen, ya ce kafirci ne. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Allah ya hukunci, dan ka karɓa kai musulmi, to ka yadda duk mai wannan ra'ayin to kafiri ne, ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In Allah bai gaya mana ba a cikin Alƙur'ani cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu, da bai gaya mana ba da mun shiga rudani. Da haka yaye shubuha fa wajibi ne akan duk wanda Allah ya hore wa ilimi. Ba magana ce ta tsokana da tada hankali da har za ka ga wai wanda baya magana a waɗannan abubuwan sai ka ji wasu ya fi burge su, shi yana ta kaucewa fitina, shi ba ruwansa da fitina, wallahi shi waɗannan abubuwan duk baya taɓa su. To fitina babba ita ce mutum ya zauna da shubuha, ko kuma shi yana da yaƙini to ya bar al'umma cikin shubuha. Wannan ita ce fitina. Ala fil fitnati saqatu. Da haka wajibi ne malamai su raddin bid'a, a gaya wa mutane wannan abun ba addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, ba da faɗa ba, ba da tashin hankali ba, ba da rikici ba, amma bai halatta a yi shiru ba. Duk inda ta gitta a ce a'a, a kwabɗe ta da ilimi, da ilimi. An fahimci wannan zancen? Yau don haka maganar da munafikai suke murna suke zuwa da ita na sa kokonto a tsakanin muminai, to lalle yana daga cikin babban abin da wajibi ne a mai da hankali a kansa, a ilmantar da mutane, kar a bar mutane su ɓata. Amana ce a hannun malamai, tunda su ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa su ne warathatul anbiya'i. Insha Allah wasu abubuwan da suke da alaka da wannan muka zo bayanan a sallama da wannan darasi a yau, insha Allah za mu ɗan kiran da za mu yi a kan wannan. Amma yanzu karatun waɗannan ayoyin nake so mu gama a cikin waɗannan mintoci kafin lokacin da za mu zo bayanan rufe a tafsiri a yau insha Allah ta'ala. Allah ta'ala kamar da malam ne yake bayyana mana a sharhinsa da ya ce bashiril munafiqina, Allah ne Allah ta'ala yake cewa kayi bushara ga munafiqai bi anna lahum azaban alima, cewa suna da azaba mai raɗaɗi. Alladhina yattakhiduna alkafirina awliya'a, waɗanda suke riƙar kafirai a matsayin majibinta, sun yadda da su, suna sirri da su a ɓoye.
Kuma suna son ci gabansu har akan addinin musulunci. Wannan shine tawalli da Allah ta'ala haramta. Akwai muwala, akwai tawalli. Allah ta'ala ya ce la yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Ba ku da laifi dangane da waɗanda ba sa yaƙar ku a addini kuma ba su fidda ku daga gidajenku ba, to ku yi musu ihsani, ku kyautata musu daga cikin kafirai, a yi zaman alheri da su, zaman a fahimtar juna, ba kawai don mutum zamansa kafiri to shikenan kawai sai a kashe sai yaƙi. A'a, waɗanda ba kwa cikin yaƙi da su to ku zauna da su lafiya, kuma har abin ihsani ku riƙe musu. Har ya faɗi, ya yi amfani da lafazin an tawallauhum, cewa ku jibince su. To kaga mutum yana buƙatar ya ji